Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma ta wannan kafa ta gidan talabijin na Tauraruwa TV Shakallo. A cikin wannan shiri na musamman, kamar yadda yake zuwa muku a baya, haka kuma yau muna ɗauke da wani shiri ne na musamman akan harkar taɓarɓarewar tsaro da kuma irin gudunmuwar da al'umma suke badawa don ganin an kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro a faɗin ƙasa baki ɗaya. A tare da ni Sani Abdullahi Abubakar zan gabatar da wannan shirin a daidai wannan lokaci. Shirin namu na wannan lokaci zai tattauna ko kuma ya yi tattaki daga nan har zuwa ƙaramar hukumar Kubau cikin garin Ancau, inda wannan shiri ya yi kacibis da wani shugaban 'yan banga da kuma 'yan sa kai na wannan gari na ƙaramar hukumar Kubau, wanda aka sani da Malam Sa'ad Fiyafiya. Shi dai Malam Sa'ad Fiyafiya shekarunsa akalla kusan 50 da wani abu, wanda kuma ɗan asalin wani ƙauye ne da ke nan gabashin Kubau, wanda yake iyaka ne tsakanin jihar Kaduna da kuma jihar Kano. Malam Sa'ad Fiyafiya kowa ya riga ya san shi, mutum ne wanda ya suna kuma yake ba da gudunmuwa wurin harkar ganin an kawo matsalar taɓarɓarewar tsaro, satar jama'a, satan shanu, fashi da makami da kuma haurawa gidajen mutane. Ga da yadda firanmu ta kasance tare da Malam Sa'ad Fiyafiya.
Sunana Sani Fiyafiya a ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
Malam Sale Fiyafiya, menene aikinka?
Eh, ni aikina, ni ne kwamandan vigilante ne, aikina kama 'yan ta'adda duk inda suka fito, kuma komin ko ta yaya suke haka, ni aiki na kama su.
A wani wuri kake shugabancin na vigilante?
Eh, a da kusan man ce maka ni yanzu ko ina ne ma shiga nike, kuma duk jami'an tsaro, kowane jami'an tsaro ne ina tare da su.
Shin ko gwamnati tana sane da irin waɗannan ayyuka da kake?
Alhamdulillah, mu ba godiya da za mu ƙara yi, muna gode ma mai girma gwamnan jihar Kaduna a Nasiru El-Rufa'i, haɗin kai magana ta gaskiya yana bamu, tunda in dai maganan 'yan ta'adda ne, mai girma Nasiru El-Rufa'i baya so, baya kamna da shi da 'yan majalisunsa, gaskiya suna bamu haɗin kai.
Shekaru nawa ka ɗauka kana gabatar da wannan aiki naka na vigilante?
Gaskiya ɗan jarida, ni a yanzu ina da shekara 23, amma ƙalubale ɗaya ba wanda ban gani ba.
Kamar da me da me irin ƙalubalen da ka fuskanta musamman akan wannan harka, akan wannan aiki naka na kawar da 'yan ta'adda?
To alhamdulillahi, a lokacin da na fara, a lokacin ina ƙauye, ni ba Filatani ne. Sai na kama wannan aiki, sai na baro gidanmu saboda gudun 'yan ta'adda kar su kawo mun hari su samu iyayena.
Ina ne asalin gidanku?
Eh, ni ina tsakanin Kaduna da Kano.
Boda ke ta wani ɓangaren? Ta ɓangaren gabashi ko arewaci?
A yammaci.
Ok, ta ɓangaren yammaci.
Ta ɓangaren yammaci Kano. Tsakanin Bandir, muna bakin Bandir.
Ta wurin banki kenan?
A'a, ta wajen 'Yar Doka.
Ta wurin 'Yar Doka.
Wajen 'Yar Doka.
Eh, ta nan ka fito.
Da nan na fito.
Kuma har ka zo shine yanzu ka dawo cikin ƙaramar hukumar Kubau da cikin Ancau.
A'a, dama cikin ƙaramar hukumar, ai ita nan bakin Bandir dama ƙaramar hukumar Kubau ne.
Kubau ne, eh.
Kubau ta iyaka da Kano.
Eh, tabbas.
To ina nan Bandir. To amma magana ta gaskiya na samu ƙalubale.
Kamar wani iri?
A yanzu ina tuna wani abun zan iya kuka.
Kamar da me da me?
Alhamdulillah, saboda ina so in gaya maka cewa ni nan inda ka gani, 'yan ta'adda gaba ɗaya sun kashe iyayena ta dalilina. Akwai wata rana ba zan taɓa manta wannan rana ba har kwanciyata ta zo cikin kabarina. Akwai wata rana ina nan an kira ni a waya aka ce wani kana yanzu ga abin da ke faruwa a gidanku. Ni ce me ke faruwa? Ce ga bindigo, ga barayi ko ina sun kewaye gidanku da makamai. Kuma da suka zo kama mahaifina suka ce baba ka kira Sali Fiya Fiya ya ƙwace ka. Saboda haka Sali Fiya Fiya yana tafiya da jami'an tsaro, yana ta kakkama mu, yana kakkama mu yan uwa. To yau saboda haka za mu saka mashi bakin cikin da har ya mutu ba zai manta mu ba. To wannan inda tun ma wannan abun da suka faɗa, wallahi tallahi sai na yi kuka. Mahaifin na haka suka same shi, suka ɗaɗɗaure shi, suka sa shi a ɗaki, suka ƙona ɗakin bayan sun halbe shi. Allah ya kare shi, bindiga ba taɓa shi ba. Da suka gani bai mutu ba shine suka fito da shi, suka kama mahaifiyata da 'ya'yana suka ɗaɗɗaure, ba su ɗauki kowa ba. Su dama sun ce ba sun zo su ɗauki wani abu ba a gidanmu, amma sun zo su zo su maida mu, su ga su yi mun abin da rayuwa na zan daɗe ban manta su ba.
Su 'yan ta'adda suna sanar, sun san ka kenan?
A to ni ɗan ta'adda, to bari in gaya maka, 'yan ta'adda a yanzu ni ban san adadin da na kama ba, ban sani ba.
Kuma su sun san ka?
Sun san ni.
Su kuma sun san aikin?
In ma ban san ni ba suna da labari na. Kuma ina nan a tsaye, kuma babu gudu ba tsoro.
Yanzu a ɗan taƙaice, Shin ko za ka iya ɗan lissafa mana ko da sun kai guda 10 ko guda kaza wanda kai ka taɓa kama hannu da hannu a matsayinka na shugaban
To ni ba zan gaya, bari ka jin gaya maka. Na farko dai ni ina tafiya da jami'an tsaro. Dare da rana ina tare da su. Kowane jami'an tsaro ne ina ba su haɗin kai ko suna bani haɗin kai. Uwa uba wannan DPO namu da Allah ya kawo mana wannan na Ancau. Ba a haɗa sati ɗaya sai ya kira mu meeting. Haka kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya ga muhimmancin mu, ya gayyace mu mu je jihar Kano mu zauna mu yi meeting da shi, ya za a yi mu dajin na Falgore, tunda an gaya mai cewa baki suna shiga. Muka gaya mai cewa ranka daɗe, karka damu, insha mu Allahu, tunda Allah ya kawo ka jihar Kano kuma kai mai son tsaro ne, mai son kare haƙƙin ɗan adam ne da jama'a, kowa zauna lafiya, za mu baka haɗin kai 100%. Ka san ni ina jihar Kaduna, amma mun yi iyaka da Kano.
Iyaka da jihar Kano. Eh, to shin ko kun taɓa kama wasu musamman barayi daga nan ɓangaren jihar Kano ko Falgore?
To kar ka manta da dajin nan na Falgore, kidnappers sun yi daba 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 a cikin daji. Tun daga lokacin da gwamnati ta kawo sojoji a nan karamar hukumar Kubau, muka haɗa kai da 'yan sanda na cikin dajin Falgore da sojoji na dajin Falgore, da haka haka muka yaƙi 'yan ta'addan nan suka bar dajin nan.
To misali a ɓangaren makamai, kuna riƙe makamai ne a hannunku?
A to mun mu da makamai, ai makamin ikon Allah shine makamin mu da addu'a. Tunda muna tare da masu makamai ga su, ko ina ne za a shiga muna tare da su. Mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ko menene sunan malamin da kuma aikinka tare da dangantakarka da Malam Sa'ad Fiya-Fiya?
Sunana Umar, yaron Fiya-Fiya kashe kwari.
Kuma na ji yana maka lakabi da kwamanda. Ko ya aka ka samu wannan suna a hannun a game da
Gaskiya ai mu ne baradan Fiya-Fiyan. Daba kashi-kashi inda yake faɗi ta baya, Birnin Gwari, Sabon Birni, Jere, Katari, Okene, nan kuma Bauchi. Kai ka gan mu na har Asaba.
Shin ka kai tsawon wani lokaci kana tare da shi?
Akalla mun kai shekara 20 da wani abu.
Kuna tare kuna gaba da Wani ƙalubale kuke fuskanta yayin da kuke gabatar da wani aiki naku?
tare, eh. Eh, gaskiya kalubalen ita ce kashi-kashi, hatsari da shauransu na barayi, ba abin da bamu gani ba, amma kuma Allah ya tsare mu. An tare mu a hanya, mun shiga daji, mun fito kalau, kuma mun kwaso su, mun kwaso makamansu.
Tsawon waɗannan shekaru ko akwai wasu nasarori da ku samu wurin kama wasu barayi?
Ai nasarar ma ba za ta kirgu ba, tunda akwai duniya ma ta sani, ba ma iya Kubau ba. Kashi-kashi, mun bi dare, mun bi rana, mun bi ruwa, mun bi iska.
Menene sunan malamin?
Sunana Muhammad Bashir Yusuf.
Daga wace karamar hukuma?
Daga karamar hukumar Kubau. Ni dan sarkin Ancau ne marigayi, sannan kuma kanin sarkin Ancau Idris Yusuf mai ci yanzu.
To ga mu a garin Ancau domin tattaunawa mu ji dangane da irin gudunmuwar da Fiya-Fiya yake bada musamman wurin fada da 'yan ta'adda a dazuzzukan da suka kewaye ku, wanda ya muku iyaka da jihar Kaduna. Shin ko wace irin gudunmuwa ko kuma ya za ka dan misalta irin gudunmuwar da shi wannan Fiya-Fiya yake bada wurin ganin an kawo a ƙarshen matsalar tsaro da ke fama da
To alhamdulillah, gaskiya a gudunmuwar da Sale Sha'ibu Fiya-Fiya yake badawa akan tsaro ba zai misaltu ba. A matsayina na ni bafadi na gidan sarkin Ancau, mun waye gari a shekaru kaɗan da suka gabata, kusan shekara 2 baya, sarakunan da su zagaye masarautar Ancau sun kai sarakuna 7, duka sai da su gudu su bar talakawan su dawo cikin garin Ancau. Abun na ƙoƙarin cinye garin Ancau. Da taimakon Allah da taimakon wannan gwamnati na Man Nasiru El-Rufa'i da su sojoji da aka kawo mana a mana kam ɗinsa Ancau da su Sale Fiya-Fiya, wallahi Allah ya kawo mana sauƙin abin. Da ko mashin ne kasa cikin ɗakin ka za a zo a ɗauke shi, za a zo a ɗauke mutum yana cikin ɗaki. Akwai matan hakimi na Haskiya, matan shi ne da tsohon ciki an ɗauke ta wallahi a hanya suna gudu ta yau.
Misalin shekara nawa a Fiya-Fiya ya ɗauka yana ba da wani gudunmawa musamman masarautar?
Fiya-Fiya akalla mu dai a sanin mu da shi a masarautar Ancau da ƙaramar hukumar Kubau zuwa ƙaramar hukumar Ikara zagaye da masarautun mu nan, zai kai shekara 15 zuwa 20.
To masu kallon mu duka duka dai a nan wannan shiri namu na hoto akan harkar tsaro ya zo ƙarshe. A madadin hukumar gidan talabijin na Tauraruwa TV Shakallo, shugaban gidan talabijin Muhammad Salisu, sai wanda ya ɗauki hoto Malam Ibrahim Shamaki, sai kuma wanda ya taimaka mana na musamman Malam Abdulrahman Fage, sai kuma wanda ya tace wannan shiri wato Malam Kabiru Shehu, da dukkan waɗanda suka taimaka ganin wannan shiri ya kammala. Ni Sani Abdullahi Abubakar wanda na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.